Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa, ‘yar gata ce, na marubuciya Mimi B.
Cike da mamaki mama ta ɗago kai tana kallon baba sannan ta ce, lallai ma Alhaji, wato in na Zizi ne ka iya biya, amma na sauran da ke ba 'ya'yanka ba ne ba za ka biya ba. Wai ce miki aka yi ba zan biya ba ne ko me? Na ce miki ba ni da kuɗi. Da hanzari ya miƙe tare da adjusting ɗin hular kanshi ba tare da ya ba ta damar sake yin magana ba, ya ce zan wuce kasuwa. Zizi ya hau kira, ta ce eh baba, ta amsa ciki tana ƙoƙarin fitowa. Daga ƙasa ƙasa mama ta ce waya ce yarinya in an kira ta sai dai ta ce ba za ta sai dai ta ce eh eh, ba za ta iya cewa na'am ba, Allah ya kyauta dai. Ina ruwanki kawai, ya ja tsaki. Zizi na zan fita kasuwa, kina son siyo miki wani abu? Ta ce eh baba, ice cream da dambun nama. To ƙanwata, sai na dawo ko. Bye bye ta mishi tare da koma ciki. Ni matar gidan ba a tambaye ni ko me nake so ba saboda ba ni ce a gabanka ba ai ko. Ta iya ce oh Hafsat, yanzu kishin Zizi kike ko me? Ban sani ba, ni dai a sai min gashi na kwana 2 ban motsa baki ba, sai ki kawo kuɗin da ni ba ni da shi. Ka je tunda sai na kawo kuɗi ne na fasa ci, ba tare da ya ce ƙala ba ya fice. Da rana daidai nan baba ya dawo gida bayan ya yi fakin ya kira Ibrahim ya zo ya ciro wani babban kwalin da Allah kaɗai ya san me a ciki a motar. A baranda ya sauke a nan suna nan sake sunan da ke jikin kwalin ya fito, washing machine. Ibrahim ya faɗa da ɗan ƙarfi, jin haka mama da yaranta suka leƙo su ma. Zizi na fitowa ta ɗale jikin baba. Baba, ina ashkilin ɗina? Gashi nan ƙanwata. Yasmin ungo kai firij na ɗakina ki saka mata. Baba ya maganar tare da cire ma Zizi ice cream ɗaya daga cikin ledar. A sanye Yasmin ta amsa sannan ta ce, Baba ni ma zan sha. Wai ke wace irin kwaɗayayya ce? Ni ma zan sha baba, cewar Maryam, kwaɗayayyin banza kawai. Ku ɗau ɗaiɗai Yasmin ki kai sauran ɗaki. Wannan kuma fa, cewar mama tana mai bin washin mashin ɗin da kallo, baki da ido ne, mashin ɗin wanki ne. Ina da shi kuma na gani, tambaya ta ita ce na waye gaba ɗaya? Maƙwabta suka kawo ajiye masu ko kuwa? Me yake nufi da haka? Ban kai in sayi washin mashin ba kenan ko me? Ni ba abin da nake nufi ba kenan. Na ga da zo ka gama cewa baka da kuɗi. To ba ruwanki ba ne, Zizi ƙanwata kin ga wannan, ya nuna mata mashin ɗin da yatsa, kai ta gyaɗa kamar yadda ta saba, ya ce good naki ne kin ji, ke kaɗai za a na yi miki wanki a ciki. Zizi kanta sai da ta sha mamaki ta kasa magana ma gaba ɗaya. Baba nawa duka wannan? Ya ce eh naki sosai ma ƙanwata, naki ne. Eh ta rungume shi tare da sauka daga kan hannunsa tana shafa jikin kwalin. Har yanzu cikin mama da yaranta ba wanda ya iya faɗin ko ƙala. Mama ta nisanta ta ce amma wallahi abin naka ya soma yin yawa Alhaji, washin mashin ba kuma ka ce na Zizi kaɗai, saura ba yara ba ne. Ajiye wannan a gefe. Lazimi na ce ka ban kuɗin kayan yaran nan ka ƙi, ka ce baka da kuɗi. Ka sai min gashi nan ma ka ce duk baka da kuɗi, amma ka iya ɗauko washin mashin da ke. Ta tsayar da maganar tana neman price tag ɗin na mashin ɗin kafin baba ya sa hannu ya tare ta karanci ₦75,000 ka siya kuma wai ma Zizi kaɗai. Sosai baba ya ji a jikinsa gaba ɗaya ba daɗi amma ya dake ya ce to sai me, da tsofi da su ne zan siya musu wannan mashin ko me? Sabiu ma na musu wanki mai kyau, bakin ga ba sa buƙatar mashin kuma tsofaffin kaya ne da su. Ka kyauta, to Ibrahim zo mu je ka siya mana zo mu je ka siyo mana gashi. Tsaya Ibrahim. Baba ya dakatar da shi da wuri, hannu ya sa aljihu ya ƙirga 3,000 ya miƙa mishi. Gashi ya siya muku shi kenan. Ni fa bana buƙatar kuɗin ka, cewar mama. Mayar masa da kuɗin shi Ibrahim. In ke baki so yaran suna so, wuce ka je ka siya muku, sauran kuma ka yi ta yawo a gari. A sanye Ibrahim ya wuce. Ƙarfe 9:20 na dare miƙewa mama ta yi da ke kan gado tana shirin bacci a yayin da baba ke.
Ke ƙasan gadon shi da Zizi suna game. Daga bisani Baba ya ce, "Ƙanwata, mu kwanta ko? Kin ga akwai makaranta gobe." "Baba, gobe ne zan je school ɗin?" Ta fi tambaya. "Eh ƙanwata." Shiru ta na 'yan sakanni sannan ta ce, "To baba, ai ba ni da uniform." "Kar ki damu, sati mai zuwa za su baki. Yanzu mu kwanta, tashi in sake cikin gado." "A'a, ni yau a nan zan kwana." Kafin baba ya amsa mama ta ce, "Kamar ya a nan? Gadon ki kuma fa? Tashi da Allah. Ke wai Hafsa, me matsalar ki ne? A nan ɗin ma za ta kwana. Haba Alhaji, yarinyar nan ai ta yi girman kwana tsakiyar mu, kanki ake ji." Ya mayar mata kawai. Daga Zizi ya yi tare da kwantar da ita tsakiyarsu. Mama dai bata ce komai ba. Wuta baba ya kashe ya bar dim light zalla. Sai dai sam Zizi ta kasa bacci, ta juya nan ta juya can. Duk abin ya ishe ta, ta miƙe zaune. Baba ta kira shi yadda ta saba ko da yaushe. Na'am ya amsa cikin bacci. "Baba, ni a cire min beads ɗin nan, suna hana ni bacci." Nan mama da bata yi bacci ba ta ce, "Kamar ya a cire Zizi, ko kin manta yau aka maki kitson kuma kina da makaranta gobe?" Ta ce, "Ni a cire min." Ta yi maganar kamar ta kuka. "Ba za a cire ba," ta yi tsaki. Duk nan baba bai san me suke ba, sautin kukan Zizi ya bashi mamaki ya tashi. "Ya haka, me ke faruwa hakan?" "Sai ka tambayi kanwar taka." Ta yi maganar tare da juya masa baya. "Me ya faru Zizi?" Ta ce, "Baba, ni a cire min wannan beads ɗin, sun dame ni, suna hana ni bacci." "A cire kuma ƙanwata, kin san gobe fa za ki je makaranta, yara da yawa za a yi musu kitso da beads, kin ga ke dai bai kamata a ga ke baki da shi ba." Ta ce, "Ni ba na so." "To an gama ƙanwata." Hafsa ya sa hannu ya jijjiga ta. Shiru mama ta bata amsa ba. "Hafsa," ta sake kiranta. Nan ma Zizi ta ce Hafsa da ƙarfi tana kiran mu sunan mamanta. Lallai kam, mama ta ce tare da juyowa. "Rashin kunyar taki ya kai ga kirana da sunana, to ba kiranki nake tun ɗazu ba da kika manna min hauka kin ki amsawa, kar ki takura ƙanwata please." Baba ya kare Zizi. Ba tare da mama ta sake cewa wani abu ba ta koma ta kwanta. "Hafsa, magana fa nake miki, dan Allah ku bar ni in yi bacci ko na fice guest room na bar ku a nan. Tashi ki cire mata beads ɗin nan, in kin gama in ya so sai ki koma baccin." Zama mama ta ba tare da ta san ta hakan ba, duk don yadda kalaman baba suka bata mamaki, wato shi ma ya goyi bayan wannan rashin hankalin. Ganin bata so ma cirewa ba Zizi beads ɗin ba, sai kallonsa take ce, "Ke fa muke jira. A kunna muku wuta ne ko yaya?" Miƙewa ya kunna wutar ɗakin sannan ya da ya zauna. Ganin har yanzu mama bata so ma cire beads ɗin ba, ya sa ita kuma bata bar fitinar a cire ba. Baba ya ɗaga ta ya aza ta akan cinya ya cire mata su duka. Kai kawai mama ta girgiza ta cire mata beads ɗin nan gaba ɗaya. Ta ce Zizi ta yi haƙuri a bar mata su, amma ina sam Zizi ta ƙi sai an cire mata, hakan kuwa aka yi. Washe gari ya kama ranar Monday ƙarfe 7 na safe. Dot Maryam ta knocking bisa ƙofar ɗakin su baba, yin hakan sau biyu baba ya ce a shigo. A hankali ta buɗe tare da shiga, sanye take da wandon uniform nasu sai da vest a jikinta. Bayan ta gaishe shi amsa ta ce, "Na zo ɗaukan Zizi in yi mata wanka, ƙarfe nawa ne yanzu? 6 ya yi fa." "Eh baba, to ina zuwa." Dawo da kallon sai kan Zizi tare da ɗan taɓa ta, "Ƙanwata, ƙanwata, tashi kin ji, yau ne za ki fara zuwa makaranta." Zizi ta yi nisa a bacci ko jin sama ba ta yi ba, sake jijjiga ta yi, "Tashi kin ji, yau za ki fara zuwa makaranta. Ta sha miki wanka." Cikin bacci ta ce, "Yau ne Monday?" "Eh ƙanwata, yau ne Monday, ta shigo." Ta ce, "A'a, ni a barni in yi bacci sai an jima in je." Haka da kyar baba ya iya tada Zizi. Maryam na ganin kanta ba beads ta dafe ƙirji. "Zizi, ina beads naki?" Kafin baba ya amsa mama ta juyo tana fuskantar su tare da faɗin, "Ba ga ta nan ba fitinanniyar yarinya, haka ta sani a gaba wai jiya sai an ciccire mata." Ta dago kai ta ce, "Sai kika biye mata mama, ke ina ruwanki?" Ya yi tsaki. "Ɗauki ta ki mata wanka da Allah." Baba ya sa baki. "O'o, ni ba a da Maryam ba ne za ta yi min wanka, sai waye zai miki kuma? Ni dai ya Ibrahim nake cewa ya yi min." Ya gyaɗa ta gyaɗa kai.
To an gama. Maryam ta fice, ki fita ki je ki kira min Ibrahim, ki ce ya zo ya yi wa ƙanwata wanka. To, ta ce tare da ficewa. Ɗakin su Ibrahim ta nufa direct. Kwance ta tare da shi bisa gado da laptop nashi zaune kan cikinsa, ya haɗa da earpiece, da alama kallo yake. Ya Ibrahim, wai ka je ka yi wa Zizi wanka, ta gaya mishi. Earpiece ɗin ya cire tare da miƙewa zaune. What? Ya faɗa. In yi wa mai wanka? Ka yi wa Zizi wanka. Nan ya ɗoro wani ashar. Zan uban ashar uban wanka zan mata ba wanka ba in ba iskanci ba. Ta yaya ina da ƙanne har guda uku ki zo ki wani ce min ni zan yi wa Zizi wanka? Wannan ayi iskanci ne. Ki je ki ce ba zan yi ba, aikin banza kawai. Ya ja tsaki. Oh, ba ni za ka gaya ba, sai ka je ka samu baban da ya saka ka yi mata wanka sai ka faɗa mai a can. Ni ba ni za ka faɗa ba. Ya yi kamar bai ji abin da ta faɗa ba. Baba ne ya ce mata wanka? Ya yi maganar cikin mamaki. Eh na je Zizi ta ce wai sai kai. Wallahi sai na ci uwar yarinyar nan kaf gidan nan ba wanda ta raina sai ni. Maryam dai ba ta sake cewa komai ba, ta fike cikin kicin don haɗa musu breakfast bayan minti 10. Wai kam ina Ibrahim ne ya zo ya yi ma yarinyar nan wanka yake ɓata lokaci haka? Baba ke riƙe da Zizi a hannu ya yi maganar a fusace. Wai Hafsa, ni kaɗai ne a ɗakin nan ne? A'a, kai da ƙanwarka ne a ɗakin. Ta mayar masa amsa tare da juya mai baya. Waya ki mata shi yau ‘yarki za ta fara zuwa makaranta. Kin kama kin wani baje kan gado. Ke wato baki damu ba ko? Tashi dala ki je ki haɗa mata lunch bag nata. Ki sa mata komi biyu, sannan ki soya mata kwai guda biyu, ki dafa mata biyu, ki tashi ko? Nan mama ta zaro ido waje, kwai huɗu ita kaɗai, ina ruwanki da kuɗinki ake siya komi? Allah ya kawo ranar da zaka ce min baka da kuɗi, ya ce kanki ake ji. Ke wai baki san ana hakan ba ne don a sa mata san makarantar a ranta. Kina da matsala wallahi. Allah ya kyauta, ta ce tare da miƙewa. Daidai nan Ibrahim shi ma da ke sanye da singlet da three-quarter trouser ya sallama ya shigo ɗakin. Sai yanzu ka ga damar zuwa, shiru ba magana. Magana nake ma da wani ɗan banzan farin fuskar ka kamar kosai a wajen. A'a, ya sadda kansa a ƙasa. Zo ka ɗauke ta da Allah. Kai ya ɗago cikin rashin yadda yana kallon baba, shin Zizi ba ta da kafa ne da za a ce masa ya zo ya ɗauke ta? Hala kafafun nata suna mata ciwo ne. Me kake jira wai? Da wuri kan baba ya sa hannu zai amshi Zizi da ke bacci abinta. Hannunsa na taɓa jikinta ta hau shure-shure, ni ba na shu. Zizi, Ibrahim ne fa, tashi ya miki wanka. Hankali ta buɗe idonta tana kallon Ibrahim sannan ta yarda ya ɗauke ta. Maimakon ya hanyar bathroom da ke ɗakin, sai ya hau hanyar barin ɗakin. Ya kai dab da fita baba ya ce, ɗan fari, ina kuma za a kai ta, ko ka manta hanyar bayin ne? Zan je na mata a bathroom namu ne, brush nata da sponge nata kuma fa, barin ɗauka. Wace dala ka yi mata a nan, kai ma ka yi wayo wai ko so kake ka je can ka mata mugunta, mugu kawai, wuce ina ganin ka. Haka Ibrahim kamar ya kuka ya shiga bayin da Zizi ya cire mata kaya ya mata brush sannan ya yi mata wanka. Yana taɓa mata fuska ta sa wani ihu. Take baba ya shigo ya ce, me kake mata haka? Me kuwa baba? Wanka nake mata. Kayan shi ne baba ya matse min fuska, ka gan shi nan, ai na sani mugu kawai. Baba ya kai masa bugu a baya, yi mata hankali na ce. Kuka ne kawai Ibrahim bai yi ba, da zarar ya ɗan taɓa mata fuska sai ta hau ihu. Baba ya muje shi shi kuma. Haka suka samu suka gama wankan, ya fito da ita nannaɗe cikin tuwon. Man shafa ta ya ɗauko da niyyar shafa mata ta shiga ture shi. Me haka? Dan Allah ni kam ki tsaya in shafa miki. Ta ce a'a, ni she jikina ya bushe. Yaushe ne jikin naki zai bushe? Ki tsaya in goge miki da tawul. Ta ce o'o, ni ba ni sho. Baba ka ce mata ta tsaya. Zizi tsaya shafa miki kin ji. Ta ce ni ba ni shan yaya Ibrahim. Ni ba na sho Ibrahim. Ni Yasmin ce nake sho. Ta fi nono fari, cewar Ibrahim tare da kalla mata rara. Waya Ibrahim, je ka kira min Yasmin ka ce ta zo ta shafa wa Zizi mai.
A kicin dawowar mama kicin, Maryam da ke riƙe da spoon a hannunta tana kula da indomin so ta ce, "Wai mama kam ina zaki kai waɗannan ƙwai haka? Sai kin tambaya ne na Zizi mana, ƙwai guda huɗu ita kaɗai." Ita ce i kuwa. Wallahi ba za mu yarda ba mu ma, ai mu ma haifan mu aka yi da za a ɗau ƙwaya huɗu huɗu a ci. A ce za a ba wannan yarinyar, ni ma bibbiyu zan ɗauka mana yau. Na yaushe kuma bayan an riga an aza kwan kan wuta, soya mana zan yi. Nan ta nufi firij ta ciro musu ta soyawa. Shigowar baba kicin ɗin ya sa mama katse maganarta. Wai na breakfast na yarinyar nan ne, sai kun sa ta yi latti tukunna. Gashi nan fa Alhaji mu fita ni kam. Kwancan fa na waye? Na Zizi ne, cewar mama. Kamar ya na Zizi, ba biyu na ce ki soya mata ba. Kai ni Alhaji ka cika bin diddigin abu wallahi. Ga breakfast na ƙanwarka nan ba sai ka fice ba. Ina ruwanka da abin da ke gudana a kicin ɗin kuma. Ke Maryam, kwai nawa kika ɗaukar muku yau? Shiru ta yi bata amsa ba. Ya ce da ke fa nake. Bibi ta yi magana a tsorace. Bibi ba na hana ba. Ka hana amma na ga Zizi fa har guda huɗu ita kaɗai. Uwaki da kike haɗa kanki da Zizi. To wallahi daga yau na sake ganin mai ɗaukan kwai biyu a gidan nan ya soya ya ga abin da zan mai. Yana kaiwa nan ya wuce filet daga hannun mama ya ficewarsa. Ƙarfe 7 da aka gama shirya Zizi, kowa a gidan sai da ya yi contributing a wajen shirya ta kamar yadda ta sa Baba ya ɗaga musu hankali. Pink leggings ɗinta da vest mesh cross arms ne fari mai kwalliyar pink aka sanya mata, amma aka ɗaura mata ƙaramar blazer pink a kai. Shoes nata kuwa pink ne sai farin safa, sosai ta yi kyau wani 'yar turawa. Waya haka ma ta sa an cire mata bead nata na jiya. Bayan baba ya gama yi mata wanka da designer turarrukansa, ya sakala mata pink Disney bag ɗinta a baya, sannan ya riƙe mata haɗaɗɗen lunch bag nata mai heart shape, gaba ɗaya suka hau tafiya. Ganin sun iso har bakin ƙofar barin ɗakin, mama bata ce komai ba, bata kuma da niyyar cewa komai. Baba ya ce, "Ke wai haka ake yi ne? Yau ranar farkon zuwar ‘yarki makaranta ba ko Allah ya ba da sa'a. A wani waje da wani wajen ne da kanki za ki kai ta." To Alhaji na ji na yi laifi. Zizi Allah ya ba da sa'a kin ji mamana, ni ba mamanki ba ne, ni ba shohuwa ba ne. Ta kare maganar tana bubbuga kafa. Dariya ne ya so ya kufucewa mama amma ba ta sanyi kada baba ya ɗau wai ta wuce sai ta matse. To autana Allah ya ba da sa'a, ai karatu sosai fa. To bye bye, sai a nan suka fice da baba. Har sun iso tsakar gida amma cikin sauran yaran kaf ba wanda ya fito, duk suna ciki suna kan shiri. Yasmin kam ko uniform ma bata sa ba. Nan ne ya kwala musu kira ya ce, "Ibrahim, ina kuke? Za ku fito ne ko sai kun sa min ƙanwata ta yi latti tukunna?" Ya ce, "Baba ga mu nan." Ibrahim ya ihu daga ciki yana ƙoƙarin sa oil a hannun shi don shafawa a kai. Minti 2 suka ƙara, ba ku san ni ba ne wallahi, tafiya zan bar ku. Taho mu tafi Zizi. Daidai nan Ibrahim da Umar suka fito, su Maryam fa? Ban sani ba ni ma, cewar Umar yana gyara kwalar rigarsa. Da kyau mu tafi. Maryam ke da Yasmin sai ku biya ta keke napep ko kuma ku taka da kafa, mu mun tafi. Allah sarki baba ga munan zuwa fa, cewar Maryam da ihu tana sa kajala idanta. Yasmin da ke gefen gado tana sa safarta, ba duk shi ya samu lattin ba a fara shirya Zizi kamar tashin duniya. Mun shirya ta sannan kuma zai ce wani kama ɓata mai lokaci. Ke dai bari kawai, ina lip gloss yake? Nan cikin chest of drawer farko ki duba. Har sai da baba ya kunna mota ready to leave kenan sannan Maryam suka samu suka fito, nan ma Maryam ba ta sa safa ba wai sai a cikin mota. Kamar yadda aka saba Ibrahim ya nufi ƙofar gaba zai shiga da wuri, Zizi ta sha gabansa ta riƙe handle ɗin gaba ɗaya. Ke haka ni jan jauna a gaba, ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa da rashin kunya. Ke asuwa ƙaramar ƙwaro da ke matsa min da Allah, ya tunkuɗe ta. Dan ƙararren ihun da ta saki wanda ya dawo da attention na baba kansu. Ya haka me ke faruwa? Na ma fasa ce maka ya ɗin ta rare shi sannan ta ci gaba. Ibrahim ne ya male ni a kaina. Mali, baba ya faɗa da ƙarfi.
Baka da hankali ne ko me? Yarinya za ta makaranta ka sa ta kuka, ka kiyaye ni fa, Baba ya faɗa cikin fushi. Baba, ni yaushe na mare ta? Ta matsa min na shiga gaba wai a'a. Eh, ni jan jauna ka je baya. Waya koma baya to Ibrahim. I koma baya fa. Ya maimaita, ka ji ni di aiko sai ka maimaita kenan. Zai sake magana baba ya katse shi, ka shiga ko kuwa ka tafi da kanka. Ai wallahi gwara na tafi da kaina. Ya juya kenan baba ya kira shi. Mara kunyan yaro kawai, dawo. Dawo nan don ubanka sai ka zauna a bayan wuce yana ganin ka. Ya tsawata masa haka yana kumbure kumbure ya jonin ƙannensa a baya suka matsu su huɗu yayin da Zizi ke gaba ita kaɗai tana shanawa abinta. Su aka soma dropping sannan Zizi a inda aka tanadar don parking ɗin motoci, wato parking space. Baba ya yi parking motarsa sannan ya zagayo ciro Zizi a hannu ya riƙe ta suka ƙarasa class nasu, wato nursery one. Form teacher ɗin su Zizi Mrs. Anderson ce. Na hango baba ta yi sauri ta je ta tare shi. Wato tun ranar da aka yi interview Zizi ta shigewa antin rai. Baya da anti ba ta ba amma Zizi ta ki zuwa wajenta. Bayan sun gaisa da baba ta nuna masa seat na Zizi wanda yake nan kusa da tebul ɗinta. Ajiye Zizi baba ya yi mata adjusting kayanta sannan ya ce, sai ki yi karatu ko ƙanwata, in kun tashi ƙarfe 12:30 zan zo in ɗauke ki, okay? Cike da rashin fahimta ta ce, baba tafiya za ka yi ka bar ni? Eh Zizi, ba ki ga sauran 'yan ajin naku su ma iyayensu sun ajiye su sun koma gida ba? Mai da kallonta ta kan 'yan class ɗin tana bin su da kallo ta ga duk ba family ɗinsu, gashi duk yara mata an musu kitso da beads gwanin sha'awa. Ita yanzu ba ma wannan ba, wai tafiya baba zai yi ya barta. Ta ɗau yadda suka zo tare haka za su koma tare. Kamar kiftawa da ido ta sako da kan seat ɗin ta shige jikin baba, ni a tare za mu tafi mu koma gida, na fasa makarantar. Zizi, kin taɓa ganin inda aka fasa karatu? Ya haƙuri ki zauna kin ji, an jima kaɗan zan zo in ɗauke ki. Ta ce ni a'a. Ta barke da kuka ta bar Mrs. Anderson. Ta taɓa ta ma ta ƙi, duk 'yan aji sai kallon ta suke. Ana cikin haka wani mutum wanda a shekaru zai girma baba ko da irin shekara 5 haka ya shigo. Babban mutum ne da an gan shi hannunsa riƙe yake da wata little angel wanda ga dukkan alamu ‘yarsa ce saboda tsantsar kamar da suke. Mrs. Anderson na ganin su ta excusing kanta gun baba ta nufi wajen mutumin. Lubabatu, right? Ta faɗa. Ta maganar tana kallon 'yar mutumin da ta sha ado sosai. Wane Zizi ga beads ko ta ina a kanta. Please biyo ni Mr. Mai Tafsir, ta ce da mutumin. Seat na Zizi ta ajiye wa Lubabatu jakarta ta ce da Zizi, kin ganin na yi miki ƙawa kin ji, sunanta Lubabatu Mai Tafsir, to ki daina kuka kin ji. Zizi da tunda anti ta fara magana ta gane abin da take faɗi ta yi ba gane abin da take faɗi ta yi ba banda Lubabatu da ta ji an ambata. Ta sake sa kuka bayan da ta ƙare wa Lubabatu kallo. Sosai baba ya shiga lallashinta, shi kenan to ya isa Lubabatu ko? Ta taɓa min ke ko? Sorry, kukan take har yanzu ba makawa. Lubabatu da dad nata suka tsaya kallonta, can Zizi ta ce, an yi ma Lubabatu kitson bead ni ba a min ba, ta kuma fashewa da kuka. Dariya sosai dukansu 'yan wajen suka hauyi Alhaji Mai Tafsir ya nisanta ya ce, da alama wannan ita ce auta ko? Ita ce, baba ya amsa mai yana murmushi. Miƙewa ya da Zizi a hannunsa suka gaisa da Alhaji Mai Tafsir tare da gabatar da kansu. Zizi, sauka ki je ki zauna kin ji ƙanwata. O'o, ni ce an mun ilin kitson Lubabatu. Baba ya kalli dad na Lubi da ke murmushi ya ce, kar ka manta fa an mata kitso da bead mai kyau ta sa mahaifiyarta a gaba wai sai an cire mata. Wannan fitina yanzu.